Alhamdulillahi, kusa yana daga cikin wani abu wanda mafi yawan mutane ke damun mu shine cewar shin meye matsayin wannan addu'a da na yi a yanzu, na samu ijaba ko ban samu ba? Akwai alamomin da bawa zai iya fahimta cewa alhamdulillahi Allah ya karɓi addu'ata. Daga cikin alamomin da ba mutum yake iya fahimta cewa alamomin lalle tabbas Allah ya karɓi addu'ata, daga ciki shine ka ji kana sha'awan ka yi addu'a ɗin. Kamar yadda muke cewa magabata suke cewa marzuq addu'a falam yuhrimal ijaba. Tunda Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, sai ce zan karɓa muku. To a ce ka ji kana sha'awan kana so ka roƙi Ubangiji, to wannan samun shu'ur ɗin alamu ne na cewa to insha Allah da kake gaugawa na ka haɗu da Ubangiji, na ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, na ka samu soyayya Allah subhanahu wata'ala, to wannan zai sa tabbas Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'anka. Wannan a farko farko kenan. A kuma tsakiya akwai yanayin da in ka ɗauko misali kirari ga Ubangiji, yabo ga Allah, salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itirafi bizam, kana kuka saboda laifuffukanka, yanayi yana kuma kukan ba kai za ka kirkire shi ba fa, yanayi ne kawai zai kawo shi. Yanayinka zai canza, za ga hannunka ya fara rawa, alamun cewar za ga ma tafinka ma yana yin sufa. Duk wasu alamomi na komawa ga Allah, za ka ji kawai ka koma zuwa ga Ubangiji. Wannan alamu ne na samun ka samu kusanci da Ubangiji, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'anka. Ba kirkiran kukan ake yi ba, shi ne yake zuwa baka san dalilin zuwan shi ba. Ko dan ka ambaci laifinka, ko dan cutarwar da ake yi maka, ko dan girman Ubangiji da kake ambata, duk sauran abin da ya kama da haka. Wannan alamomi ne na cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka addu'a. Abinda kuma zai sa bayan ka kammala addu'ar ka fahimci cewar lalle Allah ya karɓi addu'a, ka ƙara addu'a, ka riƙa jin nishaɗi, ka riƙa jin cewa alhamdulillahi buƙata ta biya, guri na ya cika, domin Allah yana inda zaton bawa yake. Ana ma inda zanna abdi, ana ma inda zanna abdi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa hadisul kursi, ni ina da inda zaton bawa na yake. Idan kana da yaƙini cewa buƙatar ka ta biya, ka samu ijaba, wallahi kun fa yakunu. Abin da kawai kake nema wanda ake so ka fahimta shine baina du'a wal ijaba 40 sana. Tsakanin addu'a da biyan buƙata a iya cewa magabata ko Abdullahi dan Mas'ud yana cewa shekaru 40 ne. Does not mean dan ka roki Ubangiji yanzu baka abin yanzu shine ijaba. A'a, wani hana ka abin da ka roƙan shine ijaba. Kai ne kaga wata mata kace Allah Allah, ina ma a ce a baka wannan mata, ko kuma kana roƙon a baka ita, alhali ba alkhairi ce gare ka ba. Annabi ya ce idan akwai shu'umci to a cikin abu uku yake, fafil fars, fafil dar, fafil mar'a. Ana iya samun shu'umin gida, ana iya samun shu'umin mace, ana iya samun shu'umin abun hawa. To sai ka roƙi Allah, to in kana roƙon Ubangiji za ka samu son Allah. Idan Allah na son ka, ya za a yi Allah baka abin da ba alkhairi gare ka ba? Ta yaya? Ta yaya? Kana son Allah, ka roƙi Allah, a cikin roƙon Allah ne shi kuma Allah zai so ka. Idan Allah na son ka, ya za a iya baka abin da ba alkhairi ba? Abin da kake cewa a baka, shi Allah ya san abin ba alkhairi ba ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi Allah shi ya sa abin da ya dace da ku, amma ku ba ku sani ba. Ya daga cikin alamomi da yanayin da ya kamata mafi yawan mutane su gane. Ba wai dan ka roki Allah abu bai baka ba, ba shi nuna buƙata ba ta biya ba, a'a ta biya, baka san dai canjin Allah subhanahu wataala zai yi maka ba. Wala Allah a jinkirta maka addu'an ila yawmil qiyamati a baka aljanna, wala Allah a canza maka da mafi alkhairi, wala Allah a tunkuɗe maka da wata musiba da wani bala'in da ya taso maka, wanda in ban da darajar wannan addu'a ka da bala'in ya zo zai gama da kai. Assalamu alaika ya Rasulallah.